والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekarar ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 24 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 233. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 234 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ta Allah ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka cika a cikinku, ma'ana suka mutu, wa yazaruna azwajan, kuma ya kasance sun bar mataye na aure, yatarabbasna, su matayen za su yi zaman jira, ba za su yi aure ba, ba za su bayyana ba ga zawarawa da ke son su aure su, za su yi zaman jira na arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun kai ajalinsu wanda shari'a ta iyakance musu, wata 4 da kwana 10 sun kammala ta kaba, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku waliyansu ko ku iyayensu, fi ma fa'alna, cikin duk abin da suka aikata na ci gaba da yin ado bayan wucewar kwanakin takaba, fi anfusihinna, game da kawunansu, bil ma'ruf, ta hanyar sananniya a shari'ance. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan aya ita ce ayar da take magana dangane da hukuncin takaba a cikin shari'ar musulunci. Mace idan mijinta ya mutu za ta yi jinkiri, ba za ta yi aure ba, ba za ta bayyana ba ga dukkan wanda ya bayyana yana son ya aure ta har sai bayan shuɗewar wata 4 da kwana 10. A wannan zama da za ta yi, za ta nisanci ado gaba ɗaya, babu ita babu kwalli, babu ita ba shafa hoda, babu ita ba yin amfani da man shafawa mai kanshi, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta yi kitso ba a tsawon waɗannan kwanaki, wata 4 da kwana 10. Za ta sanya tufafin da ba na ado ba, babu ita babu sarka, ba wani awarwaro, babu zobe. Wannan shine zama na takaba. Za ta nisanci gaba ɗaya kayan ado. Kayan da za ta bari a jikinta shine yanayin kaya waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Wannan baya nufin cewa ba za ta yi wanka ba. In tana buƙatar yin wanka za ta iya a kullum, in ma za ta iya so biyu ko so uku, don saboda ana cikin yanayi na zafi ya halatta. Wannan baya nufin cewa ba za ta wanke tufafi ba, za ta iya wanke tufafinta, sai dai ba za ta sa musu turare ba, ba kuma za ta sa musu ko da hayaki na turare na wuta ba, ba kuma za ta sanya kaya na ado masu kyawu ba, kaya za ta sa na tsaka-tsakiya wanda babu yabo ba fallasa har tsawon watanni 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta. Wannan aya da Ubangiji ta'ala ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallazina ismul mawsul ne. Ka'ida duk inda aka sami ismul mawsul, allazi, allazani, allazina, allati, allatani, allati ko allai da makamantansu, dole ya samu sila, jumla da za ta zo wadda za ta cika ma'anarsa. Ita kuma wannan sila ɗin lallai ne ta ƙunshi wani lamiri da zai koma zuwa ga shi al-mawsul ɗin. Ina fatan kuna fahimta. Dole ne wannan sila ta ƙunshi lamiri da zai koma zuwa ga mawsul. Da Ubangiji ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lalle ne tun daga yutawaffawna minkum Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, a samu damiri wanda zai koma zuwa ga lafazin allazina, domin silatul mawsul ne. Anan a zahiri ba mu ga lamirin ba, amma ana kaddara shi ne wajen wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan ba'dahum ko ba'da wafatihim. Idan kace ba'dahum sai zanto hum ɗin nan yana kuma zuwa ga allazina na farko. In ma kace ba'da wafatihim ko ba'da mautihim sai zanto him ɗin nan damiri ne da ke koma zuwa ga allazina na farko. Lalle ne a kaddara masa wannan. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To kuma wajen yatarabbasna, su wane ne za su yi zaman jira din? Mataye da aka bari. Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, wa yazaruna azwajan fazawjatu yatarabbasna bi anfusihinna. Nan ma sai ka sake kaddara fazawjat sai zanto yatarabbasna, yatarabbasna sai zanto khabar ne, za ka kaddara masa mubtada. Ina fatan kuna fahimta. Idan muka kalli ayar gaba ɗayanta sai mu ga cewa lafazi ne am, ya shafi dukkan wata mace wadda mijinta ya mutu, to wannan shine iddarta, iddatul mutawaffa anha zawjuha shine arba'atu ashhurin wa ashr, wata huɗu da kwana 10. To amma idan muka lura da ayar da ke cikin suratul talaq, faɗin Allah ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, wadda take cewa ma'abuta juna biyu kuwa ajaluhunna iddar su shine an yada'na hamlahunna, su sauke abin da ke cikin su. Daga lokacin da suka sauke abin da ke cikin su, sawa'un haihuwa suka yi ko bari suka yi, to shikenan sun riga sun fita daga idda. To idan matambayi ya tambaye ka, mace ce mijinta ya mutu sai ya kasance kuma tana da juna biyu, wannan ayar ta ce da ita ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, tunda mijinta ya mutu. Waccan ayar ta ce da ita wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, tunda mai juna biyu ce ita. Yanzu a nan da wace aya za ta yi aiki? Za ta yi aiki da ayar cikin suratul baqara ko za ta yi aiki ne da ayar cikin suratul nisa? A suratul talaq. Ala kulli halin ana ce mata suratul nisa sugura, waɗansu malaman suna kiranta haka, amma mu ƙyale ta suratul talaq tunda sai aka fi sani. Za ta yi aiki da ayar suratul baqara ko za ta yi aiki da ayar suratul talaq? Saboda kowanne am ne. To malamai suna da ka'ida, suka ce idan an samu am da kuma wani am dan uwansa sun yi ta'arubi, dole a yi tarjihin ɗaya akan ɗaya, domin duk wanda aka yi tarjihi sai ya zanto shi ne yake taksisi na wanda ba a yi tarjihi ba. Ina fata an fahimta. To a irin wannan yanayi sai suke rajjaha umumin da ke cikin wa ulatul ahmali, dan ya zanto shi ne umumin sa yafi ƙarfi sama da umumin da ke cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Cewa wancan yafi ƙarfi ta fuskar gamewar lafazi sama da wannan. An yadda wannan din ma lafazin sa gaban mene ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kaba. Wancan kuma ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu, a in dai an sake ta ko in dai ba ta tare da miji kuma tana da juna biyu, to iddata shine haihuwa. To amma wancan ya fi ƙarfi. Saboda me suka rinjayar da wancan akan wannan? Dalilai guda biyu. Dalili na farko hadisi, dalili na biyu ka'ida ta larabci. Hadisi ya tabbata, hadisin Subai'a al-Aslamiyya, wadda mijinta ya mutu ya barta tana da ciki, bayan mutuwar sa da ɗansu ‘yan kwanaki, iddat layal 7 ko 10 ko na makamancin haka, shikenan sa ta haihu. Tana haihuwa sai ta ci gaba da ado. Manzo Allah kuma ya tabbatar da ita akan wannan. Wato kenan wannan ya nuna ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna yafi ƙarfi sama da me yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Domin da ta yi aiki da ayar suratul baqara, da ko ta haihu za ta ci gaba da ta kaba har sai bayan wata 4 da kwana 10. Amma tunda wancan ayar ta fi ƙarfi ta fuskar umumi, wato hadisi ya tabbatar da wannan kenan. Ta fuskar harshen larabci suka ce me ya tabbatar da umumi a nan, me ya tabbatar da umumi a can? Abin da ya tabbatar da umumi a nan gurin lafazin azwajan, abin da ya tabbatar da umumi a can gurin ulatul ahmali. Idan muka ɗauki ulatul ahmal, ulatul mudaf, al ahmal mudaf ilayhi. Ina fata an fahimta. Ka'ida idan aka yi idafa Zuwa ga lafazin da yake mu'arrab bi al, to wannan siga ce daga cikin sigul umum. Duk lokacin da aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrafun bi al, to siga ce daga cikin sigul umum. Amma wannan kuwa aljumu'ul munakkara, ba duka malaman nahwu ba ne da suka yadda cewa tahtamil al-umum. Waɗansu malaman nahwu suna ganin jam'i munakkar baya ɗauke da umum, wanda ba munakkar ba shi da yake ɗauke da umum. Allah ku ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, kaga azwajan munakkar ne, da haka umumin sa baya da ƙarfi. Amma can ulatul ahmali an yi idafa zuwa ga mu'arrab bi al, wanda ke umumin sa yafi ƙarfi, da haka sai a rinjaye da shi akan dan uwansa, sai zanto wannan am ne amma wancan khassasahu. Inna an gane ko? Ma'ana idan an samu umumi guda biyu, wanda ya fi wani ƙarfi sai a yi rinjayar da shi akan dan uwansa. Duk wanda ya zanto shine arrajih sai zanto khas, wanda ya zanto marjuh sai zanto shine makhsus. Amun dakhalahu takhsis shine wa in yakum umuma min wajhin zahar fal amalu bit tarjihi hatman mu'tabar. Ma'ana dole idan an samu umumi guda biyu wanda sun yi ta'arudi ta wani ɓangare, dole sai an rinjayar da dan wani akan dan uwansa. In kun gane kun gane, in ku gane kuma Allah zai bani lada, na tabbatar. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. Idan wata 4 da kwana 10 sun wuce, to shikenan babu laifi akan ku dan sun ce za su yi ado, ko za su ci gaba da shafa mai, ko za su ci gaba da yin ƙunshi, ko za su yi kitso, ko za su yi duk abin da suka yi wanda da aka haramta musu lokacin kwanakin takaba, yanzu babu laifi idan sun yi bayan wucewar wata 4 da kwana 10. Shine fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani hadisi an karbo daga Zainab ibnatu Abi Salma, qalat, tace lamma jaa na'yu Abi Sufyan min ash-Sham, lokacin da labarin mutuwar Abu Sufyan ya zo daga Sham, da'at Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha bi sufratin fil yawm ath-thalith. Ummu Habiba ita ce Ramla, ya ga Abu Sufyan, sai ta ce a kawo mata sufura, wato wani abu na ado da mata suke amfani da shi a wancan lokaci mai kama da hoda, ko ka ce hoda irin ta zamanin su. A rana ta uku ta ce a kawo mata hoda, fa masahat arudaiha, sai ta shafa a kumatunta, wa zira'aiha, da hannayenta, wa qalat, tace inni kuntu an hadha la ghaniyat, wallahi ba ni da buƙatar a ce sai na shafa hoda, ba ni da buƙatar a ce sai na shafa man shafawa ko wani kayan kwalliya, laula anni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ba dan na ji manzon Allah yana cewa ba, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, ba shi halatta ga dukkan matar da ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da ranar ƙarshe, an tuhidda ala mayyitin fawqa salatin, ta ce za ta yi takaba, zama ba tare da ado ba, dangane da wani mamaci da ya mutu sama da kwana 3, illa ala zaujin, fa sai in mijinta ne. Amma duk wanda ba miji ba, ba za ta yi masa takaba sama da kwana 3 ba. Ma'ana kenan ana yin takaba karama, ana yin takaba babba. Karamar takaba a ce mahaifinki ya rasu, wani wanki ya rasu, wani kaninki ya rasu, wani babban ɗanki ya rasu, sai kika tsaya kwana 3 babu ado, wannan babu laifi. Amma ɗoriya akan kwana 3 to kin shiga cikin haramun kuma. Miji kuwa shi wannan saboda girman haƙƙinsa, saboda girman alaƙar, sai kin yi wata 4 da kwana 10 shir ba tare da kin yi ado ba. Shine da lokacin da Abu Sufyan mahaifinta ya rasu sai ta daina ado. Bayan shuɗewar waɗannan kwanaki guda 3 sai ta ce a kawo mata kayan kwalliya ta shafa, dan ta nuna cewa bai dace ba mace ko da mahaifinta ne ya rasu ta ƙi yin ado sama da kwana 3 sai in miji ne. Sai ta karanto wannan hadisi na manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tace illa ala zawjin, sai fa in miji ne za ta yi wata sama da har wata 4 da kwana 10, fa innaha tuhiddu alaiha arba'ata ashhurin wa ashra, za ta yi ta kaba ga mijinta har wata 4 da kwana 10. Wani hadisin daban wanda Imam Muslim ya rawaito an karbo daga Ummu Atiyya tace manzon Allah ya ce la tuhiddu imra'atun ko la tuhidda imra'atun ala mayyitin fawqa salat, mace ba za ta yi ta kaba ba akan wani mamaci sama da kwana 3, illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra, sai fa miji kadai shine za ta yi masa takaba har wata 4 da kwana 10. Wala talbas thawban masbughan illa thawba asbin, wala taktahil wala tamassa tiban illa idza tahurat nubdatan min qistin aw azfar. Manzo Allah yake cewa idan mijinta ya mutu za ta yi takaba, ba za ta sanya wani tufafi ba wanda aka rina shi, saboda tufafi da aka yi masa rini an yi masa rini ne dan ayi Dan ai ado, dan ai kwalliya. Da haka bai halatta ita kuma ta yi ado ba. Wala taktahil, ba za ta sa kwalli ba. Ko da ko ƙwallon nan maganin ta yi ne dan magance mata wani ciwo na idanta da aka ce ciwon ba zai ko ba sai ta sa kwalli, bai halatta ta sa. An gane ko? Wala ta massa tiban, ba za ta sanya turare ba, illa idza tahura, sai in ta samu tsarki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice da wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce hukuncen takaba. Da zaran miji ya mutu, mace za ta shiga takaba. Idan ba ta samu labarin mutuwarsa ba, ya mutu da kwana 2 sannan labari ya zo mata, labari na zo mata kai tsaye za ta tashi ta je ta cire kayan da ke jikinta na ado, ta sanya kayan da ba na ado ba. In da akwai kayan kwalliya sai ta cire, in da ta shafa mai, ta shafa turare, ta shafa hoda, ta sa kwalli, duk sai ta je ta wawwanke fuskarta, ta wawwanke hannunta, ta zauna daga ita sai wannan kaya waɗanda suke ba na ado ba. Ta shiga ta kaba kenan. Lokacin da za ta shiga wannan kaya, za ta shiga da niyyar za ta yi ta kaba. Niyya kuma a zuciya ake kulla ta, ba a furta ta da baka. Ba a jiran cewa sai waɗansu mata sun zo sun shigar da ita ta kaba. Sannan idan ta yi wata 4 da kwana 10, to waɗannan wata 4 da kwana 10 sun riga sun shuɗe, shikenan ta fita daga takaba. Kawai za ta ci gaba da yin abin da da ba za ta yi ba. Ta ci gaba da yin ado, ta ci gaba da shafa mai ko turare gwargwadon yadda ta so, ba sai kuma an zo an yi wani biki na za a fitar da ita daga takaba ba. Cewa a yi bikin sanya mace takaba, duk wannan al'adu ne ba su da asali cikin addini. A zo kuma a yi wani biki za a cire ta daga takaba har mata su kwana a gidanta ana wani karatu ba kai ba gindi, duk al'adu ne ba su da wani asali cikin addinin musulunci. Ya kamata duk a nisance su, ko malamai su faɗakar akai kuma su yi wa'azi akai. Yawanci waɗansu mata masu takaba a waɗansu wuraren za ka sha mamakin abin da suke na al'ada. Waɗansu har ba sa kwanciya sai a wani irin yanayin kwanciya na musamman. Waɗansu kuma za su yi matashin kai da wuka, wai in ba haka mijin wai zai fatalwa ya dawo mata. To kuma tunda kina son shi ya dawo ba shikenan ba an huta. To kuma in ya dawo kuma sai ki kashe shi. Wai za ta kwanta da wuka dan saboda ko da kar mijin yayi fatalwa ya dawo mata. Waɗansu za a gansu cikin waɗansu baƙaƙen kaya kullum cikin baƙin kaya. Waɗansu kullum an ba su wani ƙaton tarbi da wani karatu da za su rinka yi a kowane yini. Duk wannan ba da asali cikin addini. Ba wanda ya ce sai kin riƙe tarbi, ba wanda ya shar'anta miki ga wani abu wanda shine mai takaba za ta rinka karantawa daga lokacin da miji ya mutu har ta kare takaba. Duk lokacin da kika tana shi kika ji takaicin rasuwarsa, sai ki haƙuri, sai ki samu ladan haƙuri, sai ki daga hannu ki addu'a, ki roƙa masa gafara, ki roƙa masa rahama. Wannan wajen roƙon gafara da rahama, ko da cewa kika yi Allahumma ghfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma ghfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma afu anhu. In ma baki iya larabci ba, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka masa gafara, ya Allah ka masa rangwame, ya Allah sanya ya masa zama cikin kabarinsa. Kin yi addu'a irin wanda ake buƙata a sunna. Ba wani dogon karatu ne da sai wani malami ya zo ya karantar da ke ba, ko sai an baki wani littafi din ki je kina yi, wani lokacin kin san me kika faɗa, wani lokacin ki san me kika faɗa ba. Gafara ake buƙata ki rahamta, ki roƙa masa. Ba sahabi ne cikin sahabbai ba, Mu'adh bin Jabal ya tsawaita sallah gare su, yana cikin bin sallah ya ga sallah ta yi tsawo sai ya yanke, sai ya je ya tashi daban. Sai aka tuhumce shi cewa yayi munafunci, aka kai karan sa wajen manzon Allah. Manzon Allah ya kirawo shi, ya ce ya kuna sallah da jama'a shikenan sai kai ka je kai taka. Yace Mu'adh yana zuwa masallacin ka ya manzon Allah, yayi sallar isha'i tare da kai, muna can muna jiran sa a unguwar mu. Waɗansu har su gaji sannan sai ya zo. Idan ya zo kuma a madadin ya ja gajeren surori sai ya jawo dogo sura. Ni kuma na ga na gaji, na yanke na je na sallah ta ni kaɗai na tafiya ta. Yace kai Mu'azu bai kamata ka fitini mutane ba, ka daina jan doguwar sura lokacin da zaka yi wa mutane limanci, ya kamata ka yi tsaka-tsaki ba tare da ka wahalar da mutane ba. Sai ce to kai da ka janye ka je kai sallah ka kaɗai mai ka karanta? Yace suratul Fatiha kawai na karanta, na roki Allah ya shigar da ni aljanna, ya tsamar da ni daga wuta, ya gafarta min zunubaina. Yace amma kai da Mu'azu a cikin sallah nikan ga bakin ku yana motsa, ban san me kuke cewa ba. Yace wallahi mu ma ba mu wuce nan din ba. Ba su wuce ina ba. Roƙon aljanna, neman tsari daga wuta, neman a yafe musu zunubansu. Yace ko kar ba lalle sai ka ji wai mai muka ce ba, mu ma din a nan wajen muka yi ta kawa haula halu dandin, ni da Mu'azu din mu ma a nan wajen muka a ba mu wuce nan wurin ba, duk abin da muka karanta nan ne. To ko littafi aka kawo miki shi guda dai bai wuce a roki gafara ba, bai wuce kuma a nemi tsari daga wuta ba, bai wuce a roƙan masa afuwa da rahama ba. To shikenan wannan ku ko da yaran ki suka faɗa Allah madaukakin sarki na ji. Kar ku kallafa kanku abin da Allah bai kallafa muku ba. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Aya ta gaba Allah ce
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku zawarawa da kuke son ku auri matayen da mazajensu suka mutu. Babu laifi akan ku fi ma arrabtum bihi, cikin abin da kuka yi musu zurwaye da kamar wanka da shi, min khitbatin nisa, na neman auren su. Ma'ana idan mace mijinta ya mutu tana cikin kwanakin ta kaba, kai kuma kaga kana son ka aure ta, yanzu kai mata maganan aure bai halatta ba tunda bata riga ta gama ta kaba ba. To ya halatta ka yi jirwaye da kamar wanka, wato ka yi kwatance, in mai hankali ce sai ta gane. To shine malamai suka yi ta cewa kamar ka ce me, waɗansu suka ce kamar ka ce ka ai duk wanda ya same ki kan ya dace da mace ta gari, sai kai shiru baka ce komai ba. Waɗansu malamai kuma suka ce da Allah idan kin gama ta kaba ko za ki iya sanar da ni, kaga nan ma dai baka ce komai ba. Waɗansu suka ce ka lallai ina ganin ya kamata a ce Ubangiji ta'ala ya hore wa mutum mace kamar ki, shikenan sai ki shiru baka ce komai ba. Waɗansu kuma suka ce sai kai mata kyauta ko kai wa ɗanta kyauta. Idan kai wa ɗanta kyauta, kuma kyauta ba ta naira 5 ba, a ta ga kyauta 1,000, 2,000, ta sa akwai wani motsi a ɗaya. Wai da ma Hausawa sun ce ai ba kyauta ba ne ba ɗan zawara kwabo, uwarsa ake so, ko ba haka ba? To kaga annan dai kai baka ce kana son ta ba, amma kayi jirwaye da kamar wanka. To shine Allah ce babu laifi akan ku. Amma ka fito kalar ka ce kana son ta, wannan bai halatta ba. To amma fa wannan kadai ana yi ne ga matar da mijinta ya mutu take cikin kwanakin ta kaba. Matar da mijinta ya yi mata saki ɗaya ko saki na biyu bata ƙare idda ba, ba shi halatta kai mata wannan maganar dan matsayinta matsayin mace mai aure. Ina fata an fahimta. Ita kan ko jirwaye da kamar wanka bai halatta ba. Kun fahimci wannan walwala? Ko jirwaye da kamar wanka bai halatta ba, saboda mai mijinta na da dama ya zo ce na dawo da ke, shikenan ta koma, kamar da muka karanta jiya. Saboda saki ne wanda ake yin kome na ɗaya ko na biyu duk zaka iya haka. To amma saki na uku fa, idan mutum ya yi saki na uku ya halatta kai jirwaye da kamar wanka? Da yawa daga cikin malamai suka ce ya halatta, domin miji baya da damar kome idan ya yi saki na uku, dole sai ta yi idda ta auri wani daban sannan ta koma wajensa. To tun da ko bai halatta ta koma wajensa ba, nan ma ka iya yin jirwaye da kamar wanka makamancin wanda kai a nan gurin. To amma mu sani nassi ya zo akan wannan, wancan kuma kiyasin sa ake akan wannan. Amma in dai nassi ne kawai a nan gurin ya zo, wala junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa, babu laifi cikin abin da kuka bayyana wa mata a kaikaice dangane da huduba ko neman auren su. Ina jin da duk Hausar ta yi. A ta'aridu din ne yin abu a kaikaice ba a fili sarari ba, ko ka ce jirwaye da kamar wanka, kaga shi ma dai ba fili ka fito sarari ba. Aw aknantum fi anfusikum, ko kuma ku koye abin a cikin zukatan ku, ku cewa kowa komai ba, jira kawai kake kana ta tambaya ya wance ko ta gama ta kaba, har ka fita lissafi, ka ɓoye abin a zuciyarka, baka ce mata ba, baka faɗa kowa komai ba, jira kake ta gama ta kaba shikenan ka zanto kai ne bazawarin farko dan kar wani riga ka. Wannan babu laifi dan kun ɓoye wannan a cikin zukatanku. Ai aure kuka nufata, ba fasadi kuke son ku ba, ba ku da laifi a wurin Allah ta'ala. Shine wa aknantum fi anfusikum. Allah ta alima Allahu annakum satazkurunahun, Ubangiji ta'ala ya san cewa satazkurunahunna, wato za ku ambace su so mata a tsakankaninku da juna. Wani lokaci idan wani ya rasu Sai ga ko abokane ko dangi na kusa ko ƴan uwa ana tattauna game da matar wani, har ana shawara ai ya kamata in ta gama ta kaba wani ka aure ta mana. Allah ya san za ku riƙa irin wannan tattaunawar, ana yi ko ba a yi? Waɗansu idan matar ɗan uwansu ce a ce ai bai kamata a barta ta bar dangi ba tunda sun daɗe da wane ga ƴaƴa, a aure ta dan a riƙe ta tare da ƴaƴanta. To wa zai aure ta? A wane, a wane. Allah ya san sa tazkuruna hunna, za ku rinka ambatan su. Da haka sai ya halatta muku wannan jirwaye da kamar wanka din, dan kar abin ya ta farfasa a cikin zuciya, ba a baka dama ka fito fili ba, ko ba a baka dama ka yi kwatance ba. Sai aka halatta ma kwatance dan ka samu ka dan samu relief haka dai haka da sauransu. Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ubangiji ce walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kar ku ce za ku yi maganan aure da su a sirrance. Haka waɗansu malamai suka ce ka fito ƙarara kai mata alƙawalin in kin gama ta kaba zan aure ki, bai halatta ba. Ko kuma la tuwa'iduhunna sirran, waɗansu sun fassara asir da cewa shine ƙoƙarin neman ta da alfasha, bai halatta ku yi wannan ba illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai fa in za ku faɗi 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 wanda yake sananne a shari'a. In za ku yi magana da su magana irin wadda shari'a ta yi izini, amma ku bayyana magana wadda shari'a bata izini ba, ko ka ce zan aure ki karara haka, to wannan bai halatta ba. Ballantana ko mutum ya nemi zai fasadi da ita, wannan yafi kowa lalacewa kenan, min babu aula a hana shi. An gane ku? Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku ce za ku kulla igiyar aure tsakaninku da matayen da suke takaba hatta yablugha alkitabu ajala, har sai lokaci ko littafi ya kai ajalinsa. Abinda ake nufi da littafi a nan gurin, hukuncin da littafin Allah ya zartar sai ajalinsa ya zo. Hukuncin da littafin Allah ya zartar, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, har sai sun kai wannan wata 4 da kwana 10 din, to sannan ne za a yi maganar daura aure. Amma a ce dan gaggawa ai saura kwana 10 ya rage ai ba komai, ai saura sati 1 ya rage ai ba komai, wannan bai halatta ba. An fahimta ko? Haka su ma matan kar su yi gaggawa su fita daga takaba lokacin fitar ta bai ba, kar su yi gaggawa su fara ado lokacin fara ado din su bai ba. Kuma ka'ida ma wadda take mai muhimmanci shine mace za ta zauna ne a gidan mijinta sai ta kaba. Waɗansu malamai suka ce in mallakarsa ne, amma in ba nashi ba ne sai ta koma gidansu. Waɗansu malamai suka ce ko gidan haya ne ba nashi ba, lalle za ta zauna ne a wannan gidan haya ɗin ta yi ta kaba, sawa'un ya biya ko bai biya ba. In ya biya fa biha wa ni'mat, a cikin kuɗinsa take zaune. In bai riga ya biya ba, to a nan gurin sai wani ya biya mata ko masu gidan su yi mata alfarma. Menene kuma na rashin tausayi, na rashin imani? Kawai zaman ta kaba wata fadar kwana 10 sai ka ce baka yarda ba. A matsayin ka na musulmi, a matsayin ka na wanda ya san ya kamata, ba ka jin kai ma wata rana haka za ta faru ga matarka ko ƴarka ko yayarka ko kanwarka? Ai bai kamata ka kore ta ba. Da haka lalle ne za ta zauna a gida, ko da ba abinci sai dai ita a kai mata abinci gidan kenan. Dan haka manzon Allah ya ce wa wata baiwar Allah lokacin da za ta tafi, tace mijinta bai bar mata abinci ba, hatta gida ma ba nashi ba ne ba. Manzon Allah ce ko ma dai ki zauna hatta ya bulugal kitabu ajal, can zaki je ki zauna har sai lokacin da ta gaba, lokacin da ta gaba yayi. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Wa'lamu, ku sani cewa anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku, da haka ku kiyaye Ubangiji kar ku saba masa. Wa'lamu, ku sani cewa anna Allah ghafurun halim, lalle Allah ta'ala ghafur ne, wato mai yawan gafara, sannan halim mai juriya ta yadda bayi na saba masa. Da ya so ya kama su da azaba sai ya kama su, amma sai ya musu jinkiri ko sa samu daman tuba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah na yawa mutane jinkiri ba don sun gagare shi ba, sai dan wata hikima na cewa ko sun samu tuba. In ko ba masu tuba ba ne ba, domin su ɗauki zunubin su cikakke, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. A cikin kowanne akwai hikima ta ganin dama da Allah madaukakin sarki yake zartarwa. Sai Allah ya
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Ubangiji ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku in tallaqtum nisaa, idan kun saki mataye, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku riga kun sadu da su ba, aw tafridu lahunna farida, matuƙar ba ku riga kun farlanta musu sadaki sananne ba. Wato an daura aure irin auren da ake kira nikahu tafwid, komai ya samu gasiga, wakilin amarya ya ce na aura maka wadda nake wa wakilci wance bisa ga sadakin da nan gaba za mu yi bayaninsa ko bayan mun yi shawara mu faɗa maka shi ka biya. Kai kuma ka ce na karɓa, ko wakilinka ya ce na karɓa a madadinsa, jama'a sun shaida, aure ya riga ya tabbata. Kaga babu sadaki, ba riga an san shi ba, amma an yadda akwai shi, ba wai an jefar da shi ba ne ba. To a irin wannan aure an riga an daura, mutum bai riga ya sadu da ita ba, mutum ko bai riga an san sadakin nawa ba ne ba, sai kuma ya ji ya fasa, sai ce ya sake ta. Sakin da za ku yi in dan wani abu ne da ya shafi kuna da gaskiya ku saki, ba wai cin mutunci kuka yi ba, a kai ne daga dama ka fasa, in ka ce zaka riƙe ta zaka cuce ta ko zaka zalunce ta. A'a, daga baya ka ga wani aibu wanda bai dace ba, wanda da an koye maka shi ko wani abu daban, sai ka ce kai ka fasa yanzu ka sake ta. To wannan sakin da kuka yi ba za a ce ba kun taka dokar Ubangiji. Da akwai dalilai da damar suke sa mutum ya saki. Shine Allah ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku ko ma'aurata, in tallaqtumun nisa, idan kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matakar ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, matakar ba ku riga kun farlanta musu sadaki ba. A irin wannan yanayi me za ku yi? Wa matti'uhunna, ku ba su kyauta ta tamattu'i, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. Wannan kyauta da za ku bayar ba a yi mata iyaka ba a shari'ance. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaru. Alal musi'i qadaruhu, wanda ke da yalwa zai bayar da daidai yalwarsa ta dukiya. Mutumin da idan ya bayar da naira 10,000, 20,000 har zuwa 100,000, wannan ba zai sa masa komai ba a cikin dukiyarsa, babu wani damuwa a ciki, to sai ba ta wannan 100,000 din. Mutumin da idan ya bayar da naira 500, naira 1,000 shine iyakacin yinsa, in ya bayar da sama da haka zai kwana a ciki, to sai bayar da wannan 500 din ko ya bayar da wannan 1,000 din. Alal musi qadaruhu, wanda ke da yalwa sai bayar da gwargwadon abin da yake da shi. Wa alal muqtiri qadaru, wanda yake da kamfar hannu, wanda yake talaka mara shi, sai ya bayar da daidai abin da yake da shi. Ina fata an fahimta. Wato ba iyaka. Dukkan mutumin da zai iya bayar da 30,000 ba tare da komai ya ciwon kai a cikin duke so bai ji komai ba, kamar yadda mara shi yake kyauta da naira 5 ne, to lallai ne sai bata 30,000 bayan takarda ta saki kenan. Ina fata an fahimta. Dama sadaki ba a riga an sa shi ba, ballantana a ce sai an bata shi. To sai waɗansu malamai suka ce kyauta ta tamattu'i kadai ana yin ta ne ga matar da aka ɗaura aure da ita bisa ga irin wannan sifa da muka ambata. An ɗaura aure ba a farlanta sadaki ba, kuma miji bai sadu da ita ba a cikin auren, kuma ya zo ya sake ta. To ita ce kaɗai ake wa kyauta ta tamattu'i, haka waɗansu malamai suka faɗa. Amma abin nan da suka faɗa ba su da hujja a kai, domin ya tabbata ga waɗansu matan da an ba su sadaki, an kuma taɓa kusantar su a cikin aure, amma aka kaddara inda za a sake su za a yi musu kyauta ta tamattu'i. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta musu sadaki, da wanda yi wata sadakin kuɗi, da wanda yi sadakin ta shine yanci da aka bata, ina fata an fahimta, da wanda Ubangiji ta Allah ya daura auren shi da kansa, Zainab bint Jahsh, an dai farlanta musu sadaki galibin su. Amma tare da haka Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nabi qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran 'azima. Ya kai wannan annabi, ce da matanka, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, in dai ado na rayuwar duniya kuke sha'awa, kawa ta rayuwar duniya kuke so, Ba zama na addini ba, ba zama na haƙuri a gidan annabta ba, yau da akwai gobe babu. In dai ado kuke so ku wataya yadda sauran suke watayawa, fata'alaina, to ku zo, umatti'kunna, in ba ku kyauta ta saki, kyautar da ake biyo mace idan an sake ta. Sannan wa usarrikunna sarahan jamila, in sake ku saki kyakkyawan saki wanda ba cin mutunci babu zagi. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah an ce da shi ka ce da su fata'alaina umatti'kunna, gashi zai ba su kyauta ta tamattu'i, tare da cewa ko ya ba su sadaki, tare da cewa kuma ya taɓa kusanta su. Ga kuma abin da Allah ya ce wa mu'mini: ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. A waɗannan ba taɓa kusanta su ba, to amma bambancin su da waɗancan, ai waɗannan an farlanta sadaki, amma tare da haka aka ce a ba su kyauta ta tamattu. Inda a ce bayar da sadaki na nuna ba za a bayar da kyauta ta tamattu dan me za a ba su? Ina fatan kuna fahimta. Dan haka dai kyauta ta tamattu'i bisa ga zance mafi inganci ta shafi kowace mace da aka saki, sawa'un miji ya taɓa kusanta ta ko bai taɓa kusanta ta ba, sawa'un sun daɗe ko ba su daɗe ba. Kuma hukuncin ta bisa ga zance mafi inganci wajibi, domin lafazin famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, famatti ta'ala umatti'ukunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, can ba famalakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, sannan nan gurin wa matti'uhunna alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadru, dukkan sa fi'il al-amr ne. Fi'il al-amr kuma na ɗaukar shi a wajibi, ba mu da yadda za mu mayar da shi mustahabbi sai in mun samu qarina. In ko babu qarina dole ya buqa ala kaunihi wajiban aw dalan ala al-wujub, dole fi'il al-amr a ƙyale shi ya ci gaba da nuna wajibi. Ina fatan kuna fahimta. To da haka duk wanda ya saki mace kenan sai ya bata kyautar ta mace, kuma wannan kyautar ta mace gurgudan halinsa. In mai kuɗi ne da yawa, kila wani zai iya bata 100,000, wani zai bata 200,000, ba komai ba ne ba cikin dukiyarsa. Mai kuɗi ne da yawa, yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da kuɗi a gida da waje, me 100,000 a wajensa, me 200,000, me rabin miliyan dan ya bata wannan ba komai ba ne ba. In wannan shine zai bayar, ba abin da ya ciwon kai cikin dukiyarsa, to dole bayar da wannan. Talaka kuma wanda shi 500 kawai zai iya bayarwa, in bayar sama da haka kamar yadda na faɗa da su zai kwanciki, to sai bayar da wannan a hakura. Ita ma ta san Allah ya ce alal musi qadruhu alal muqtiri. Ai da kajin al muqtiri ka san ba lafiya yake zaune ba. Al muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. Ubangiji ta Allah ce mata'an, wata kyauta ce da za a bayar bil ma'ruf ta hanyar da ta dace a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki. Haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne da Allah ya wajabta akan masu ihsani. Da wannan ne malikiya suka ce tamattu din ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Aka ce saboda me? Saboda suka ce a nan ya ce haqqan alal muhsinin, a can gaba ya ce haqqan alal muttaqin. Suka ce ai ba kowa ne muhsini ba, ba kowa ne muttaqi ba. Muttaqi da muhsini ba su da yawa cikin mutane. A ce kenan mustahabbanci ne ka zama muhsini, mustahabbanci ne ka zama muttaqi. Sauran malamai suka musu rabbi suka ce a'a, ai ko ka in san samu ne kowa ya zama muhsini, kowa ya zama muttaqi. Babu ko yadda za a yi ka zama muhsini din ko ka zama muttaqi din sai in kana bin abin da aka ce yi, kana barin abin da aka ce bari. Anan Allah ya ce wa mati uhun da to sai ka bayar dan ka zama muttaqi din ko dan ka zama muhsini din. Ina fata mun fahimci wannan. Sai aya ta gaba Allah ce:
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Wa in tallaqtumuhunna, in ko kun sake su ne min qabli an tamassuhunna, kafin saduwa da su, wa qad farartum lahunna fariida, amma tuni kun riga kun farlanta musu sadaki, an san sadakinta naira 10,000 ne ko 5,000 ne, ka riga ka biya sadaki ko yana nan akan ka a matsayin bashi, amma an san nawa ne, gashi kuma an ɗaura aure, baka riga ka sadu da ita ba sai ka sake ta.
To a irin wannan yanayin menene abin da za ku yi? Sai Allah ce fa nisfu ma faradtum, abin da ke kanku shine ku bayar da rabin abin da kuka wajabta na sadaki. Ma'ana idan mutum ya auri mace bisa ga sadaki ₦10,000, an ɗaura aure an biya sadaki, ko kuma aure ana bin shi bashin sadaki, sai kuma ya zo sake ta kafin ya fara saduwa da ita, ɗaura aure kadai ya tabbatar mata da rabin sadaki. Da haka yanzu ba zai ce a bashi sadakinsa gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki rabi sai ya bar mata rabi. Ina fata an fahimta. Inda a ce ya taɓa saduwa da ita to ta ci dukkan sadaki gaba ɗaya kenan. Amma tunda bai taɓa kusanta ta ba shikenan tana da rabin sadaki. Shine fa nisfu ma faradtu. Illa an yi afuna, sai fa in su mata din sun yi afuwa, ta ce ta yafe maka ga sadakinka gaba ɗaya, to wannan tunda ita ce ta ga dama ta yafe sai ka karɓa. Wannan ga wadda take mallakar al'amarin kanta kenan, babbar mace mai wayo mai hankali. Aw ya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa igiyar daura aure take ce ya yafe, to wannan ma idan wanda a hannunsa igiyar kulla aure take ce ya yafe, to shi ma nan gurin yafe wasu ta tabbata. To malamai sun yi saɓani, wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Abdullahi dan Abbas yana ganin allazi bi yadihi uqdatun nikah shine waliyuz zawj, waliyuz zawja, wato alwalin mace. Idan yarinya ce karama sai ta yafe da kanta, in ta ce ta yafe ga sadakinka duka shikenan. Idan babba ce wadda ba karama ba, a'a wato idan babba ce kai sai ta ce ta yafe da kanta shikenan. Amma idan karama ce to shikenan sai mahaifinta ya yafe a madadinta ko alwalinta ya yafe a madadinta, shine au ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Waɗansu malamai suka saba wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas, suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine az-zawj, miji, dan shine a hannunsa kullu aure yake. An fahimta ko? Ma'ana idan mace ta ce ta yafe ga sadakinka gaba ɗaya, shikenan ya halatta ka karɓa duka. Amma idan kai kuma ka ce na yafe, kai miji a madadin ka karɓi rabi sai ka ce a'a ta riƙe duka ma kai ka yafe, shi ma wannan ya halatta. To ɗaukan ayar a wannan tsarin shine zai fi bayar da dama na ya shafi ɓangaren mace da kuma ɓangaren miji. Illa an yi afuna, sai in mata sun yafe, aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko in miji ya yafe. A jumlace dai a taƙaice abin da ake nufi a nan gurin shine idan mutum ya daura aure da mace a bisa ga wani sadaki sananne, sai mutum ya zo ya sake ta kafin ya fara kusantar ta, to ya sani cewa a shari'ance daura aure ya tabbatar mata da rabin sadaki. In 10,000 ne, daura aure ya tabbatar mata da 5,000. In 20,000 ne, daura aure ya tabbatar mata da 10. Lokacin da ya sake ta tunda bai taba kusantar ta ba, sai a dawo masa da 10 canjin sa kenan, ko a dawo masa da 5 canjin sa inda 10 ne bayar. Sai in ta ce ɗauki gaba ɗaya na yafe maka, to ya halatta ya karɓa. Dan Allah ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu wa ni'am. Wannan gurin ya zama umumi, sai mu ɗauke shi a can gurin kenan. Ko kuma shi ya ce a'a tunda dan ne na ga dama na saki don na bar mata, to shikenan. Bayan ta ce to na gode, sai kuma ta ce to kyauta ta tamattu'i fa, tunda a ce wa matti'uhunna alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf, tunda wancan daban wannan daban. Ina fata an fahimta. Ba wani na'am na'am duk sai kun biya, amma wanda yake biya kowa kawai sai dai mutum ya kore ta ya ce kawai ya kori kura su zo su kwashe kayan ta, ba haka mutane suke ba. Saboda haka wannan shine ka'idar ke. Yanzu dan Allah a cikin wannan tsari wanda muke karanta tun daga jiya zuwa yau, musulunci gata yayi wa mata ko tursasa musu? Gata sai ke musu. Da haka a nan gurin abin da ya kamata duk masu cewa masu da'awar yancin mata su kula, su kalli dokokin Allah, ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah, irin yadda suka yi wa mace adalci, suka yi mata insaf. Kar su kalli ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu bara gurbi cikin musulmai. Dan wani mutum ya azabtar da matarsa, dan wani mutum ya zalunce ta, dan wani mutum ya yi duk abin da yayi wanda ba ayoyin Alqur'ani suka goyi bayansa ba, ba wai hadisai ne na manzon Allah suka bashi lasisi ba, shikenan sai a jingina musulunci a ce musulunci ya tursasa wa mace ya ci mutuncin ta. A'a, wani bara gurbin musulmi ya ci mutuncin mace, amma musulunci bai goyi bayan abin da ya na zalunci ba. Inda ana aiki da shari'ar musulunci a ƙasa ta ɗauka al'amarinsa zuwa ga amirul mu'minina ko zuwa ga wanda yake a madadin amirul mu'minina ta kai kotun musulunci, dole za a kwato mata haƙƙinta daga wajen azzalumin mijin da ya zalunce ta. To da haka wannan ya kamata su mata su kalla, dan kar a kururuta musu kururuwa irin ta shedan kuma su ansa kiran shedan ba tare da sun farga ba, sai yancin mata, yancin mata, yancin mata, duk wannan ana so a zalunce su ne ba su fahimta ba.
Amma ba wanda ya cuci ya mace a duniya irin bature, ba wanda yake cutar ta yake ci gaba da cutar ta irin bature. Dan yanzu a nan gurin idan yarinya mace tana yawo tana talla a ƙasashe irin namu, tana tallan gyada, tana tallan abinci, tana tallan goro, duk waɗanda suka yi makaranta za su rena mata hankali, sai ai local ce gashi nan tana talla, ai illiterate ce tana talla, ai wace ce da sauransu. To waɗanda suka yi karatu din suka kammala, su kuma sai a rinka talla da su, a yi tallar taya da su. Daga tayar mota sai mace ta buɗe cinyar ta kusa da tayar, a ɗauki hoton tayar da motar, sai ka rasa me za ka kalla, tayar ko cinyar. Ma'ana ana tallar taya da cinyar. Idan za a yi tallan cingam da ke za a yi talla, idan za a yi tallan makilin da haƙoranki ne za ki buɗe a ɗauki hotonsu don ki yi tallar makilin. Idan za ki duk wani abu na fitsara sai kasance tun daga tallar giya har tallar tayar mota, har tallar chewing gum da yara za su ci mai danko, har tallar kowane irin abu duk ya mace ce ake sawa ta yi. To ita kuma wannan gata aka yi mata ko yanci aka bata? Cin mutuncin ta aka yi. Cin mutuncin ta aka yi. Sabulun wanki mace za a sa talla, sabulun wanka mace za a sa talla, chalk na rubutu a makaranta mace, biro na rubutu mace, duk za a sa yar talla. Yar talla mai certificate kenan. Ita wannan ba ta da laifi a wurin turawan yammacin duniya da almajiran su nan cikin gida namu. Dan ita wannan wayayya ce, yar talla ce mai certificate a hannu. Kaddara an ɗauke ki sakatariya, kin zama sakatariya ga wani mutum ko mai dukiya ko kuma wani jami'in gwamnati. Duk wannan fa an yi miki haka ne ke dan a amfana da yarin take da kuruciyarki. Dan za a ɗauke ki na ajiye ki a office din a koya miki hatta yadda zaki magana, har yadda zaki ansa waya sai an koya miki. Dan da ke ce da muryar ki zaki rinka kiran customers ga waɗannan ma'aikata na wannan kamfani, ko in wani kamfani ne mai zaman kansa, ko in wani office na gwamnati. Da muryar ki dole sai kin yi ladabi, kuma duk wanda ya zo sai kin ga yadda shi, in kin kalle shi karki daure fuska sai kin yi murmushi. Duk kuɗin da za su baki na albashi sai kin yi ciko kafin ma ki biya su. Sai da ke daga wannan sakatariya din kuma sai a mayar da ke kuma wani wuri daban. Sai yanzu ba a san ajiye ki akan kanta dan kar ki kori mutane, kin tsufa, fuskar ki ta daina burge jama'a. Muryar ki da an ji muryar ki ta riga ta canza, kuma kin kwana biyu sai a kawo wata kanwar ki, kina nan ma tana nan ki za a kawo. Duk ko mutum ɗaya ne ya kashe kuruciyar ki, ya kashe kuruciyar kanwar ki, ya kashe kuruciyar yarki, shi kadai namiji guda ɗaya. Akwai zaluncin da ya fi wannan da cin mutuncin da ya fi wannan? To amma duk wannan su mata waɗanda ba su gane, ba su da wayewa ta fuskar addini, ba sa fahimta, sai ɗauka wannan shine ci gaba. Ai ki fito ki ma ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki yi me, ki je ki ciki ce me, dan ba za a dake ko kowa. Kuma ƙarya suke su kansu a ce wai ai ka faɗa da ka faɗa da mace da miji. Su ma sun san ƙarya suke, ko ban ɗaki suke sai sun ware na maza daban na mata daban, saboda ka'idar daban ne suke da juna. Kowa yana da kasa'is nashi wanda ya ci karo da dan uwansa. Ta yaya za a ce sun zama ɗaya? Duk zancen banza ne a ce sun zama ɗaya. To ya kamata mata na musulmai su gane irin waɗannan dokoki da Allah ya zayyana mana nan cikin suratul Baqara, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa sughra, suratul Talaq, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Tahrim, da irin wanda ya zayyana a wurare daban-daban. Ga babuka nan daban-daban a cikin Sahih Bukhari. Sura sukutum Allah ya warewa mata a cikin Alqur'ani suratul Nisa'i, amma ba a ce suratul Rijal ba. Duk wannan ba kulawa ba ne da haƙƙin su, da kula da mutuncin su, da karrama su, da ba su matsayin da ya dace da su. To duk wannan bai ishe ki ba, kuma sai an zuga ki kina zaune cikin mutunci, an wajabta miji ya ciyar da ke, ya yi miki sutura, ya baki ɗakin kwana, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai kika ce ke ba ki son wannan, so yake ki fito da kanki ki nema. To dan kika fito da kanki, shi kanshi namiji ya san da kika fito ba za ki masa amfani mai yawa ba. Don idan aka ce ga wani kamfani yana da leburori 10 maza, ga wani kamfani yana da leburori mata, in har ana buƙatan adadin matan da za su kai daidai da 10 can maza, sai fa an sami mata 20 zuwa 30 ko 40. Kuma a ce duk a ɗauke su a matsayin matakin albashi iri ɗaya, wani kamfani ne zai samu tangarɗa tsakanin na farko ko na biyu? Na biyu ne zai samu tangarɗa. A ba su matakin albashi iri ɗaya, dan matsayin su iri ɗaya, takardar shaidar su iri ɗaya, ko kaza ɗin su iri ɗaya. Sannan kuma ta zo dole ta haihu, idan ta haihu a ba ta hutun haihuwa, tana da ciki an ba ta hutun ciki, ta haihu an ba ta hutun haihuwa, to yaushe za ta yi aiki?
Kin yan watanni kaɗan an samu juna biyu, an samu juna biyu, dole a rinka ko dai a ce ta zo rabin yini ko kuma a ce gaba ɗaya ma an ba ta hutu. Shi ko namiji na nan ba juna biyu, ba kaza ba kaza ba kaza, yana ta aiki gogan naka. To ke kuma cikin tun ma yana jariri kafin ki samu ki fara samun hutu an riga an shiga abin nan matsala da ke, domin kin fara kwarnafi, kin fara amai, duk ana cikin tashin hankali. To wani aiki zaki je a samu kwanciyar hankali? Lokacin da duk ta fita wajen aiki da juna biyu, kowane namiji haushin sa take ji, dan wani namiji ne ya dora mata wannan dakon da take ɗauke da shi, sai ta ji haushin dukkan maza dan saboda shi. To duk waɗannan ababai ne da Allah ya tsara wanda ya bambanta mu da juna ta hanyar khasa'is namu. Idan aka ce dole sai an haɗe, to an shiga cikin rigima kenan. Da haka amma idan muka ɗauka za mu baiwa mata ‘yancin su da addini ya ba su, ‘yanci na addini, ‘yanci na imani, ‘yanci na sallah, ‘yanci na zakka, ‘yanci na mallakar dukiya, ‘yanci na kyauta, ‘yanci na kaza, ga suna a ƙididdige cikin Alƙur'ani, ‘yancin sadaki, ‘yancin kyauta na tabattu, ‘yancin ciyarwa, ‘yancin tufafi, ‘yancin kaza, ‘yancin kaza, ga sunan a lissafa cikin Alƙur'ani mai girma masu tarin yawa, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu gwargwadon yadda ayoyin Alƙur'ani suka nuna, gwargwadon yadda hadisan suka nuna. Ka duba ka ga wannan aya take dake dake, idan kaza ne kaza ne, idan kaza ne kaza ne, illa an yi afu sai in ta yafi, in bata yafi wata ce a bani kana dole a bata, aw ya afu wallazi bi yadihi, ko shi in miji ya yafi. An gane ko? Ubangiji ta ala ce wala tansul fadla wa anta afu aqrabu littaqwa, wa anta afu ku yi afuwa din, wato kai miji ku yi rige tsakaninka da mata, ce a riƙe sadakin ana bar miki gaba ɗaya babu komai, ko kuma ita tana ƙoƙari a gashi duka gaba ɗaya riƙe tun da dai ba abin da ya taɓa gudana, ka je ka sake wani auren da shi. Wa anta afu ku yi afuwa wa junanku, aqrabu littaqwa shine yafi kusanta ku zuwa ga takawa. Wala tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta da fifiko da ke tsakaninku da juna. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah ta'ala basirun, wato ainihin mai gani ne bima ta'malun dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ce
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ubangiji ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli gaba ɗayansu, was salatil wusta, kuma ku kiyaye sallah mafificiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya lillahi a gaban Ubangiji, ko ku tsaya domin Allah qanitina, bi ma'ana sakitina, kuna masu shiru, kuna masu kawaici ba tare da yin zance a cikin sallah ba. Duk abin da za ku yi cikin sallah, abin da ya shafi karatun Alkur'ani ne da tasbihi da addu'o'i irin waɗanda aka shar'anta muku. Fa in khiftum, idan ko kun samu kanku cikin hali na tsoro, tsoro wanda yake mai tsanani, farijalan aw rukbana, to ya halatta ku yi sallah rijalan, kuna tafi a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna haye akan ababen hawan ku. Fa idza amintum, idan ko kun samu aminci, tsoro ya kau, fadhkurullaha kama allamakum, to ku yi ambatan Allah irin yadda ya koyar da ku, ma'ana ku tsayar da sallah kamar yadda ya koyar da ku, da tsayuwa da ruku'i da sujada da sauran karatuttuka da komai na sallah. Kama allamakum, kamar yadda Allah ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, abin da da ku ba ku kasance kun sani ba. Fadin Allah ta'ala hafizu ala salawat ya shafi kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya, salloli guda biyar ne, sai kuma ya ce was salatul wusta, da sallah mafificiya. Wacce ce sallah mafificiya? Malamai sun yi saɓani akan ta, amma dai zance mafi inganci sallah mafificiya ita ce sallar la'asar, domin hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da kuma cikin Sahihul Muslim, manzon Allah ya nuna as-salatul wusta ita ce sallar la'asar, cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli har la'asar din ta shiga ciki. Cewa was-salatul wusta keɓance ta ne da ambato bayan ta shiga cikin taro, sai zanto taksis ne ba'da ta'mim. Wani lokaci akan ambaci abu cikin taro sai a ware shi shi kadai domin nuna muhimmancinsa. Wannan shine hujjar da waɗansu malamai suka rinjayar da wal asri innal insana lafi khusr, cewa rantsuwa ne da lokacin sallar la'asar, tunda a cikin sallolin yini ita ce sallah mafificiya, tunda Allah ya ce hafizu ala salawati tana ciki, sannan ya ware ta kuma ya ce was salatul wusta, manzon Allah kuma ya ce wa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Da haka wal asr kenan rantsuwa da lokacin la'asar.
An fahimta ku? Wato wannan na nuna matsayin sallar asar. Kuma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari wanda manzon Allah ke cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna musanyar aiki zuwa wajen ku dare da rana. Akwai mala'iku da suke sauka daga sama lokacin sallar asuba, ba za su koma wajen Ubangiji ba sai lokacin la'asar. Akwai wanda za su sauko lokacin la'asar, ba za su koma wajen Ubangiji ba sai lokacin asuba. Kaga suna musayar ayyuka ne a lokacin waɗannan salloli guda biyu wanda la'asar tana ciki. Yayin da duk suka je wajen Ubangiji, sai Ubangiji ya tambaye su: kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Sai su ce mun bar su suna sallah, dama mun je wurin su kuma suna sallah. Tare da cewa Ubangiji ta ya san abin da bayi ke ciki, amma dan saboda mala'iku su ba da shaida akan ayyukan kirki da muke yi, sai yasa sai yake turo su dan su kiwaci me muke ciki, kuma su je su kai masa bayani subhanahu wataala. Da haka dai sallar asar ita ce ake nufi da as-salatul wusta. Fadin wa qumu lillahi qanitin, lafazin al-qunut wani lokaci yana nufin yin shiru, wani lokaci yana nufin da'a. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal musrikin wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Al-qunut yana nufin da'a a wani lokaci, a wani lokaci kuma yana nufin yin shiru ba tare da yin magana ba. Anan da Allah ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu yin shiru. Abin da yasa muka fassara shi da cewa yin shiru, wato saboda hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a farkon musulunci da ya halatta ana cikin sallah ayi magana. Ka yi shigowa masallaci ka tambayi wanda yake kusa da kai wanda ya fara sallah tare da liman, bayan ka shiga cikin sahu ka yi kabbara ka ce wai raka'a nawa aka yi, ce cap da ai kai sa'a, ai raka'an ƙarshe ce wannan, ma'ana an yi uku yanzu ta huɗu ake ciki. Ya halatta ai wannan ana cikin sallah babu komai. Amma sai Allah ya saukar da wannan aya, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Daga nan sai aka haramta yin magana a cikin sallah. Shi yasa wani sahabi Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, shi bai san wannan ayar ta sauka ba, sai ya zo ya samu sahabbai suna cikin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yayi kabbara ya shiga sallah kuma ya ci gaba da yi musu magana. Su kuma sai zungurin su suke, wanne zungure shi nan, wanne zungure shi nan, shi kuma yana magana. Sai kare magana yake, yo mene kuke shuri na, mene kuke so, ya wani kuke hararata? Suka yi tayi da har suka gaji, shi bai daina surutu ba, suka gaji suka daina, sannan ya shiru. Bayan an kammala sallah sai manzon Allah ya kira shi, yake cewa wallahi ban taba ganin malami ba irin manzon Allah. Yace wallahi man taharani wala naharani, bai mun tsawa ba, bai hantare ni ba. Kirawo ne ya ce da ya kai Muawiya, sallah ɗin nan da kake ji da gani daga yau sai yau ba abin da yake halatta a yi a cikin ta na maganganun yan adam, abin da kawai ake yi karatun Qur'ani da tasbihi da addu'a da kaza da kaza da kaza. Yace manzon Allah bai ce da ni in rama wannan sallar ba ma, tunda lokacin ban riga na sani ba. A cikin hadisin ba ce ya maimaita wannan sallar ba, shikenan ta riga ta wuce, sai dai yake yayi kuma wani lokaci na gaba. Ashe idan mutum na wani kuskure cikin sallah a yau sai ya ji karatu an ce masa abu kaza kuskure ne, sai mu ce ya rama sallolinsa na shekara 5 baya, shekaru 10 baya, sun riga sun wuce. Ko tal asar din ɗazu ba zai rama ba, sai dai ya kiyaye ta magariba da ta isha'i masu zuwa zuwa illa ma sha Allah cewa ya daina wannan kuskuren a ciki. Shine wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu natsuwa, ma'ana ku yi shiru babu magana. Amma faɗin Allah ta'ala fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, wato wannan ɗaya ne daga cikin halaye na tsoro da mutum ke yin sallah. Sallar tsoro ita ce sallah wadda ake ana cikin yaƙi, ana cikin hali ba zaman lafiya ba, kamar ana cikin faɗa ke. To tsoro ɗin iri biyu ne. Akwai tsoro mai tsanani, shine wanda wannan ayar ta yi magana. Tsoro mai tsanani, kun riga kun rincaɓe ana gwabza faɗa tsakaninku da kafirai, ga kuma lokacin azhar yayi, ga kuma lokacin la'asar yayi. Duk wanda yake da alwala a cikin ku sai ya ci gaba da sallarsa haka, ana faɗa ana sallah. A wannan lokacin maganar ruku'i da maganar sujada duk an yafe maka shi a cikin sallah. Za ka yi kabbara Allahu akbar, kuma kana saiti da bindigan kana karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ka gama Fatiha, ka yi karatun sura gurgudan yadda ya sauƙaƙa, wal asr ce, inna a'tayna ce, qul huwallahu ce, Allahu akbar, wai ruku'i ne, amma ba za ka duka ba dan kana gani. Sami Allahu liman hamida, ka dan dago ka sake yin saiti wani wuri. Allahu akbar, wai sujada ce, amma ba za ka yi goshin ka kasa ba. Haka za ka yi sallah ima'an. Shine fa in khiftum, idan tsoro yayin tsanani, Farijalan aw rukbana, to ku yi sallah din koda kuna cikin halin tafiya, koda kuna haye akan dawakin ku, koda kuna cikin tanka, koda kuna cikin ramuka, ku yi ta bisa ga kwatance. Ba magana sai an yi ruku'i ko sai an yi sujada da za a kai goshi kasa. Manzon Allah ce mustaqbil qibla aw ghayra mustaqbiliha, kuna masu fuskantar alqibla ko da ku fuskance ta ba riga an yafe, farjalan aw rukbana ke. Amma tsoro wanda ke ba mai tsanani ba, an riga an fita filin daga, ana jin tsoron abokanan adawa sun iya zuwa a kowane minti mai zuwa nan gaba. Kar ku je ku fara sallah gaba ɗaya su zo su same ku cikin ruku'i ko cikin sujada, su fake idan ku kun yi sujada su bi ku, fa yamiluna lakum mailatan wahida. To a lokacin sai ku kasa kanku gida biyu, rabi su yi sallah tare da liman, rabi kuma suna gadin inda ake tsammanin abokanan adawa za su so. In waɗannan sun gama sai su yi sallama su tafi, sai waɗancan su taho. Tana da siffofi har guda huɗu. Kila idan Allah ya kai mu suratul nisa'i mun yi bayani akai. Amma ɗaya daga cikin siffofinta wadda take ita ma ta shahara ta tabbata cikin hadisi shine liman zai yi cikakkiyar sallah tare da sahun farko, rabin sojojin. Bayan ya yi sallama sai su tafi, sai waɗancan su taho, su kuma su zo su kuma yi musu sallar su daban, yi musu limancin wannan sallar. Abin da sa na zaɓi in kawo wannan, ta tabbata cikin hadisi ingantacce. Lokacin da ya yi wa mutanen farko ko kashi na farko sallah cikakkiya ya yi sallama, kaga ya yi sallarsa ta farilla. Idan ya tashi zai yi wata domin ya limanci ga waɗanda su ba su riga sun yi sallah ɗin ba, yanzu shi me yake yi? Nafila yake so ko farilla suke yi? Kuma annabin ya yi hakan a aikace. To ina maganin cewa mai nafila ba zai bi mai farilla ba, mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Ina fatan kun fahimta. Dan wannan cikakken muhallin shahid kenan. Banda ita akwai wata sifar ya rabe da waɗannan, ya tashi ya tsaya, waɗannan su cikawa kansu, sannan waɗannan su zo ya yi musu rabi, su kuma su tashi su cikawa kansu. Wannan kuma bambance bambancen da ke tsakanin su dai kamar yadda na faɗa, idan mun je wajen faɗin Allah ta'ala, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Karshe fa iza tuma'anantum fa aqimus sala. Anan gurin kuwa fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha. Fa aqimus salata atan shine fazkurullaha a nan gurin. Domin siffar sallah ta sha banda sallah ta yau da gobe. Shi yasa Allah ce idan kun samu kanku cikin aminci to sai ku yi sallah wadda take ta yau da gobe ita aka saba. Idan ana cikin tsoro kuma sai a koma cikin hali na emergency kenan. Hali na tsoro din shi kuma a je a yi shi. A nan gurin sai ce fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. A can fa iza tuma'anantum fa aqimus sala. Fa iza amintum a nan shine fa iza tuma'anantum a can gurin. Fa aqimus salata a nan a can gurin shine fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun a nan. Li'anna alqur'ana yufassiru ba'dahu ba'dhan. Dan alqur'ani sashin sa yana fassara sashi. Wanda duk yake so ya cika so tafsiri to shine sai ya kulla kawance tsakanin ayoyin alqur'ani. Ya kulla dangantaka da juna tsakanin suratul nisa'i da suratul baqara da ali Imran da maryam da sauran surori, to sai ya samu sakamako da zai faɗa. Fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Sai Allah ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. وإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Allah ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta zo musu cikin ku, wa yazaruna azwajan, kuma suka bar mataye na aure, wasiyatan li azwajihim, to za su yi wasiya ga matayensu din mata'an, cewa ajiyar da su daɗi, wato su zauna a cikin gidajensu na mazajensu ilal hauli, Har zuwa ga shekara cikakkiya irin yadda aka saba yi tun kafin saukar Alqur'ani, ghaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajna, in su suka fita da kansu daga cikin gidan miji, ba ƴan uwan miji suka kore su ba, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, to babu laifi akan ku ya ku waɗanda suke wakilai na ɓangaren miji ko dangin miji, babu laifi akan ku fima fa'alna fi anfusihinna, dangane da abin da suka aiwata wa kawunansu, min ma'arufin, na wani abin da yake sananne. Wallahu azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz, mabuwayi, sannan kuma Hakim, wanda yake mai hikima. Wannan aya shafaffiya ce ta fuskar hukunci, an bar ta a cikin Alkur'ani dan mutum ya karanta ya samu lada, amma abin da take nunawa na cewa mace za ta zauna a gidan miji har tsawon shekara ɗaya, an shafe shi da ayar farko da muka karanta a yinin yau: wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ya zanto da can ta kaba shekara guda ne, amma sai aka dawo da ita wata 4 da kwana 10 dan saboda sauƙaƙawa al'umma. Haka Ubangiji madaukakin sarki ya zartas. To a cikin Alqur'ani gaba ɗaya, duk inda kaji an ce aya kaza an shafe ta, aya kaza ta shafe aya kaza, to galibi wadda aka shafe ita ce take fara zuwa, wadda ta shafe ta sai ta zo daga ƙarshe a cikin lissafi ko a cikin jerin ayoyi. Kaga a nan gurin sai ya zanto cewa abin ba haka ba ne ba, wadda ta shafe ita ce ta fara zuwa a jerin ayoyin suratul Baqara din, wadda aka shafe sai ta zanto daga ƙarshe. To irin wannan a cikin Alqur'ani wuri biyu ne kadai, daga nan cikin suratul Baqara sai kuma cikin suratul Ahzab. Allah madaukake ce: la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Wannan aya ita ce ta ƙarshe in mun kwatanta da wadda za mu kawo yanzu, wadda ta shafe ta, ita ce faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Ita ma wannan sai ya zanto ita ce ta farko a lissafi, waccan ta ƙarshe, amma sai ya zanto cewa wannan din ita ta shafe waccan. Su biyu ne kawai cikin suratul Baqara, daga suratul Baqara sai suratul Ahzab, in banda nan ba su da na uku a ko ina cikin Alqur'ani. Da ta kaba shekara ɗaya, an mai da ita nawa? Wata 4 da kwana 10. Mata an ilal hawli ghair ikra, shekara ɗaya kenan. Sai aka ce arba'ata ashhurun wa ashra. Wallahu azizun Hakim, Allah shine aziz kuma shine Hakim, wato mai hikima sannan kuma mai izza cikin al'amuransa. Sai Allah ce: walil mutallaqati.
للمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Walil mutallaqati, lalle mataye waɗanda aka sake su suna da mata'un, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. An fahimta ko? Kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi, bil ma'ruf, wadda za a bayar ta hanya sananniya a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki, bisa ga ka'idar alal musi kadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. An gane ko? Haqqan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta shi akan masu takawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum taqilun, dan ku zanto masu hankaltar hukunce hukuncensa kuma ku yi aiki da su. A nan gurin wata balaga da malamai suke faɗa shine, ana cikin magana dangane da hukuncin mata tun daga saki zuwa ga idda zuwa ga reno, an sake ta da za ta samu sadaki gaba ɗaya ko kuma rabi ko menene, sai aka yanke, sai aka ce: hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Da aka kare sai aka ce: wallazina yatawaffawna minkum, aka sake koma kan hukuncin mata. Wai saboda me? Wai saboda rikicin mata wani lokacin sai saka manta da sallah in baka yi hankali ba, sai saka fito da riga bai bai baka sani ba sun tare maka, kamar yadda muka faɗa jiya. Shi yasa ana cikin wannan rikicin sai Allah ce: hafizu ala salawati, kar a bata mare har ka manta da sallah, wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Aw rukbana.
Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Alal aure ba. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Alal aure ba. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Alal aure ba.